Na so mu ji asalin sunanka.
Yawwa, sunana Emmanuel Luka.
Emmanuel Luka.
Eh.
Na Emmanuel Luka, me ke tafe da kai yau ga ka a ofishin Human Rights, wanda hukumar da ke kare 'yancin ɗan adam da kuma karɓar ma mai mara rauni hakkokinsa wanda aka zalunce shi?
Yawwa, to abin da yake tafe da ni, ranar 3 ga watan 9. Na je gurin aiki kenan, sai na ji matana ta kira ni cewa wai, to lokacin tana aiki a nan Leprosy a sai. To ta fita kenan ranar tana aikin rana. To lokacin ana cikin hutu ɗin nan, yara suna gida, sun fito ƙofar gida kenan, ita ta tafi gurin aiki kenan, sai ga wata mata ta zo. Ta zo ta ce ma yaran wai mamansu ta ce wa a kawo su a gurinta. To dama target ɗinta ɗan ƙaramin yaron ne za ta ɗauka. To da ta ɗauki ƙaramin ta sa a mashin za ta tafi da shi, sai ita ɗayan yarta ɗin, sai ita kuma sai ta da ta ji haka nan sai ta ce kai, ita ma bari za ta biyo. Sai ta fara ihu haka. To da yake su uku ne suke wasa a ƙofar gida da yarinyan maƙwabtanmu. To sai ta tsaya a mashin ɗin, sai ta ɗauki wannan babban yarinyar sai ta ƙara a kai, sai ta wuce da ita. To sai wannan ɗaya yarinyar sai ta koma gida da gudu ta je ta gaya mamanta ga abin da yake faruwa, ta zo ta ɗauki Joanna da Johnson akan mashin, ta tafi da su akan mashin. To lokacin ta shiga gida kuma mamanta ba ta nan ita kuma. To sai da maman ta dawo aiki da yamma gurin ƙarfe 5, sai tana mata bayani cewa ga abin da ya faru. To lokacin matana za ta dawo ƙarfe 6, da ta dawo ƙarfe 6 sai aka ga mata cewa yara fa, sai ta ce wai wasu yara sun wata mata ta zo ta ɗauki yaran ta ce za ta kawo miki, ko kin ce a kawo ta gurin aiki, ta ce ba ita bace. Shikenan sai suka yi sauri sai suka tafi ofis na Bilanci, yan banga ɗin nan na bakin Lero.
Na'am, nan wace anguwa kenan?
A Wusasa ne, Koregu.
Na'am, nan wata 'yan banga na nan Wusasa kenan.
Na nan, eh, bakin Wusasa ɗin.
Na'am, Kadbis kenan.
Eh, Kadbis ɗin nan. Yawwa. Da suka je gurin, suka je suka masu bayani ga abin da yake faruwa fa, an ɗauki yara a nan gurin kaza kaza. Sai suka ce a ina ne? Sai aka ce ai a nan Kuregu ne. To dama akwai matan da ake suspect, ita sana'ar ta kenan, tana ɗaukan yara, ashe kowa ya santa, mu bamu sani ba. Ta dawo kusa da mu ashe. To sai da sai magana sai suka ce kai, wannan mata gaskiya ta fi ƙarfin su, ba za su iya da ita ba. Saboda haka mu je su je police station. Sai aka kira ni a waya ga mu, sai ne sauri, dama na yi tafiya ne, ina hanyar dawowa. To da na dawo kawai sai ne sauri sai na zo. Sai muka wuce police station ɗin Magani. Muka je muka musu report ga abin da yake faruwa. Sai to a ciki sai wani police a ciki ana ce mai Alo. To sai ya ce to na yarinyar da abin ya faru lokacin da suka ɗauke ta. Muka je muka ɗauko yarinyar muka kawo ta. Ita ma yarinyar ƙarama ce, 'yar shekara 5 haka. To da ya tambayi yarinyar, ta ce ya yarinyar take, sai mata kwatance, ta ce ta sa baƙin kaya, tana da ƙiba haka. Sai ce to da yadda aka yi Favour ce. Tunda 'yar wannan matan dama sun saba aikin, akwai yaron da suka ɗauka, ta ɗauka a Unguwan Gudu. To shi ma ɗin da yake case ɗin irin wannan an kama ta da shi wurin kala uku kenan. Shi ya ce duk shi ne ya yi case ɗin. To shikenan sai ya ce to wurin DPO ya zo zai gaya mishi. Shikenan sai da aka ya ce ai yana tsammanin wannan Favour ɗin ne ta ɗauki yarinya. Shikenan da DPO ya zo aka gaya mishi, suka ce mu dawo gobe. Muka zo gobe aka ce DPO baya nan. Kuma ga motar shi a gurin. Ko mu je mu dawo gobe kuma. Gobe mu je mu dawo, muka sake dawowa gobe aka ce mana DPO baya nan. Suna ta mana kwala-kwala haka a gurin tunda sun san matan. Muka je gidan mai anguwa muka mishi bayani. Sai mai anguwa ya ce gaskiya shi wannan mata ta fi ƙarfin shi. Shi ba zai iya zuwa gurinta ba, amma bari ya je nuna mana gidanta. Ya taho muka je nuna mana, ya ce ga gidan nan daga nesa, ya ce amma shi ba zai shiga ba saboda matan ta fi ƙarfin shi. Wai tana da manya wanda suka tsaya mata. Shikenan sai zo ga faston mu, muka je muka samu sarkin Usasa aka mishi bayani.
Shi faston naku wanne, waye sunan fasto ɗin?
Bukison, Samuel Bukison.
Samuel Bukison.
Eh.
Na'am, na nan Wusasa.
A na nan Gaskiya Church ɗin nan.
Na'am, Gaskiya Church, na'am.
Eh, na nan Gaskiya.
Na nan Gaskiya Church, Tudun Jukun kenan.
Jukun, eh. Eh, sai muka je muka mishi bayani, dama ta ranar mun ga mishi. To da shi muka dinga zuwa dai station ɗin daidai haka nan, amma suka ta mana kwala-kwala. To matana tana aiki a Leprosy, sai aka mata transfer ɗin asibitin TJ nan cikin Zaria nan Lemu. To.
Sai ta ga mu, aka ga mai, ta ga mai gidansu, ogansu a gurin, ta ce to ga abin da yake faruwa fa. Mun je station, 'yan sanda suna ta mana kwala-kwala. Na je headquarter na yi report, suka ce ka wannan mata ta fi ƙarfin su, saboda haka mu je mu yi addu'a ne. To muka dai je police station da na can tasha, muka je muka ba da sanarwa in case ko da an ga, muka ba da hotuna in case ko da an ga yara irin wannan haka kaza da kaza, to yaran mu ne. To shikenan, da muka dawo shiru shiru, kwana na uku sai shi ogan nasu din sai ya kira TJ, ya ga mai cewa ga abin da yake faruwa da staff ɗinka a nan gurin. Shikenan, sai TJ sai ya kira Sarkin Zazzau.
Shi TJ wane ne?
Speaker.
Speaker na ƙasa kenan.
Speaker na ƙasa, eh.
Wata Abbas Tajuddin kenan.
Abbas Tajuddin.
Na'am, ina jin ka.
Yawwa, to da mai gidan ya kira TJ ya ga mai ga abin da yake faruwa da staff ɗin shi, an ɗauke mai yara, an ɗauke mata yara. Shikenan, sai shi sai kira Sarkin Zazzau. Sai ce mai a to ya an ce akwai mata irin wannan tana sana'a irin wannan, tana kwasan yara, kuma an ƙyale ta. Shine sai sarki sai kira DPO. Shikenan, shine sai DPO sai ya ce to a kira ni washe gari in zo da safe. Shikenan, sai na taho da safe, yana zuwa sai na zo na same shi. Da na same shi sai ya ce to shi yanzu bari a kira patrol, motan patrol, a je a ɗauko matan. Suka zo suka ce sai an ba da kuɗin mai. Muka je gidan mai, suka ce sai an sa man 5,000, na zuba. Aka tafi gidan, aka je aka ɗauko matan. Aka kawo ta station, aka zo aka ajiye ta a nan. Kwananta na ɗaya, na biyu, sai suka ce za a yi bincike. A je gidan, tunda yarinyar ta ce ta sa baƙaƙen kaya ne, a je gidan, a je a dudduba, a yi bincike. Suka ƙara cewa sai an ƙara zuba mai a mota. Ya ƙara samun kuma 5,000. Suka je gidan dai suka yi binciken da za su yi, duk wani baƙin kaya da aka, suka ce ba su ga wani baƙin kaya ba a gidan. Shikenan, aka dawo station. Kwana na huɗu sai suka ce su gaskiya case ɗin nan ya fi ƙarfin su, ba za su iya ba, saboda haka ba za su tura mu gaba. Shikenan, sai aka ce kuma za mu ɗauki shatan mota, za a wuce State CID a Kaduna. Muka tashi daga nan, ɗauko shatan mota, suka ba da mota, suka ce to zan sa mai na 15,000, 'yan sanda zan ba su kuɗin abinci 4,000.
'Yan sanda mutum nawa?
'Yan sanda mutum biyu.
Na'am, 8,000 kenan.
Eh.
Haka ga mai 15,000, shine ya kama naira 23,000 kenan.
Eh, 23,000.
Na'am, ina jinka, ina jinka.
Eh. Shikenan, sai muka wuce muka tafi State CID ɗin, muka je nan mun shiga da office dai kala kala dai, kafin dai da suka ganta dai sun gane ta, sun ce a wannan mata kuma yu kuma wannan sana'an kuma har yanzu dai dai ba dai case ɗin satin yara, muka ce shine. Suka ce to ai ba ta ba halinta ba, tunda an kawo case ɗin wurin su nawa. A nan ma sun taɓa kulle ta wata 6 ma suka sake ta kuma.